Ka ce, "Oh, mu rabu, kowa ya je, Allah ya gama kowa da rabon shi." Kuma haka suke cewa nan da nan ka ji wannan kalma a bakin mata. To ayin Qur'ani ne. Wa in yatafarraqa, Allah ce idan suka rabu miji da mata, yughnillahu kullam min sa'ati, Allah zai wadata da kowa. Wato shi kar wannan din yana ɗaukar fuska guda biyu. Yughnillahu kullam min sa'ati, auren miji da mata, yughnillahu kullam min sa'atihi. Rabuwar miji da mata, yughnillahu kullam min sa'atihi. An ce wata rana wani bawan Allah ya zo wajen Sayyidina Hussein, jikan ma'aiki, dan Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu, ya yi masa kuka cewa a talauci ya dame shi, rashin abin rayuwa. Sai ce, "Matanka nawa? Kana da mata?" Ce yana da mata. Nawa? Ya ce ɗaya. Ce, "To je ka ƙara wata." Ya je ya ƙara. Da ya je ya ƙara, abu dai bai canza ba. Sai ce, "Ka je ka ƙara." Da zo sake kuka, ya je ƙara uku kenan ko bai canza ba. Sai ce ya sake kawo kuka, sai ce, "Ka je ka ƙara." Huɗu ke ce, "Ka je ka ƙara." Da Allah ya ce ya faɗi haka, yuri Allah kullum ya ce ka je ka ƙara, ya je ƙara. To na huɗu sai aka dace. To saboda haka a nan kaga auratayya, shi kuma wannan sai ya zo yana kuka, shi ya nuna ina da iyali, ba na jin daɗin ta, kullum ni da ita cikin faɗa muke, na yi, na yi, na yi. Sai ce, "Ka rabu da ita, rabu da ita." Ya ce, "Ka rabu da ita, za ka ga canza rayuwa." Saboda kullum wato kowa da ƙani ne ko aminai suke zama. Misali ga shagon Zaidu ga na Amru suna kasuwa, kullum ya zama suna cikin fitina, ba za su yi arziki ba, ko sun yi ba za su daɗe cikinsa ba. Sai ce, "Ka rabu da ita." Ya rabu da ita. Ya sake zuwa ta ya ce, "Ai gashi wata ma ɗayan kaza kaza." Ce ta ma rabu da ita. Da ya rabu da ita sai abubuwa suka warware. To kowanne akwai a ciki shi, amma nan sai Allah ce in ya tafarraqa yughnillahu kullum min sa'atihi, in suka rabu Allah zai wadata da kowa. To da su cuci juna dai ba wai wani lakani ba ne a wurin, tunda Allah ya faɗa to haka yake. In miji da mata suna zaman aure cikin kunci, babu daɗi, to al'amura ba za su yi ba su daɗi ba. Ba a son rabuwan saboda sabo, kila kuma akwai zuri'a, ko kuma an yi sa'a iyayen yarinyar mutanen kirki ne, ko kuma a iyayen yarinyar suna ganin shi mijin mutumin kirki ne, suna da sha'awar zaman zuri'a, auren auratayya da su. To amma in abu ya lalace dole a rabu, tunda Allah ya faɗa ya tafarraqa, tunda an yi wa in imra'atun khafat min ba'liha, an zo wallati takhafuna nushuzahunna, duk an zo wurin nan, walan tastati'u, duk an zo wurin, abin ya gagara, Allah ce to ku rabu. In ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi, Allah zai wadata kowa daga arzikinsa, min fadlihi, daga falalarsa, ay yarzuquha, zai azurta matan, zaujan gairahu, zai ba ta wani namiji ta je. Ai haka zaka ji suna cewa ai ba shi ne autan maza ba, eh ba shi ba ne, ai keke ne autan mata. Yarzuqu, zai Allah zai azurta kowa, ko ba haka ba? Gairahu wa yarzuquhu gairaha, ita ma ta je Allah zai ba shi wata. Wa kana Allahu wasi'an, Allah li haqqi yana yalwata mai iyalansa fil fadl, ba dan kaɗan ba, inda ba falalar ba za mu mallaki komai a duniya ba. Hakiman, kuma Allah gwani ne fi ma dabbarahu lahu, abin da ya shirya ma bayinsa na rayuwa. Walillahi ma fi samawati, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai duka na Allah. Min qablikum, mun ma wa'inda suka zo kafin ku wasici. Menene wasicin da Allah ya musu? Al yahudu wal nasara. Allah ci hadda kuma duk an hada uku kenan, Kirista, Yahuda, Musulmi, har ku an hada ku, iyaku ya ahlul Qur'ani. Allahu akbar. Ku ma abota Qur'ani musulmai an hada ku a cikin wasicin Allah. Menene wasicin? Wai anittaqullaha, ku ji tsoron Allah cikin maganganun ku, ku ji tsoron Allah cikin ayyukan ku, ku ji tsoron Allah cikin mu'amalar ku. Khafu iqabahu, ku ji tsoron azaban Allah, bi an tudi'uhu, ku bi Allah. Wa qulna lahum, Allah ya ce mun ga musu Yahudu da Nasara har da ku, in takfuru, in kun kafirta, bi ma wasu kuka kibin abin da Allah ya ce ku yi, shine tsoron Allah, fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sama da ƙasa na Allah ne, halkan shi ya halicce su, wa mulkan nashi ne, wa abida kuma bayinsa ne.
Fala yadurruhu kufrukum. In kuka kafirce ba ku bi Allah ba, kafirci.